To, ba na son na tsawaita a nan, bari in je kan kai tsaye. Bayan na ƙara da shi, wannan aure da ake so ya kasance bisa sunna. Akwai hanyar da ake bi a neme shi, a yi istikhara, a nemi zaɓin Allah, a yi kaza kaza kaza. Wajen taɗi da ake yi, taɗi, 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 ya zamanto ya ƙunshi abu huɗu: yaushe ne ne, zuwa yaushe ne ne, menene, a ina ne. Yaushe ne ne za ka je taɗin? Sai an san time. Kar ka tunkari gidan yarinya yar mutane ka ce, "Da Allah baba a taimake ni, zan zo taɗi bayan 12n dare." A'a, ba zai yiwu ba. Kai kanka wannan ba mutuncin ka ba ne. Sai an san lokaci da ya dace. Shikenan, ka zo bayan la'asar, ka zo bayan magariba, bayan lisha. Na biyu, zuwa yaushe ne ne? Dududu ni a gani na taɗin da samari ke yi ko zaurawa, kar ku wuce minti 30. 30 ya isa. In dai kai ba wani irin baka da zalakar magana ba ne. Magana ce kawai ta advertisement, ilan ne ne wani dan wani jikan wani ana so nan ma so shi kenan. Ka bayyace, wato shi ne mana zuwa yaushe ne ne, time frame yana da bambanci. Yaushe ne ne kaza, zuwa yaushe ne ne. Na uku, a ina ne? Haramun ne ka je taɗi da mace ka keɓe daga kai sai ita a mota, ba matarka bace ta kawai. An-nikahu lissa ma yatim lam yatim ba. Shine a ina ne? Kun gane ko? Sannan kuma menene za ku tattauna? Wanda za ka aura, gaya mata cewa da Allah ki haddace min aya ta 22 da 3 da 4 a cikin suratul Nisa. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum, har zuwa ƙarshe. Ki haddace, next week zan zo ki min tasmi'i. Ka ɗauki hanya ta gari, amma kuma kuna wani shirme kawai. Ai an yi ƙwallo tsakanin Chelsea da ainihin wani Man United da Man, ya akhil karim. Ana ɓata lokacin ku ne misali. Ko ka bata hadisai mana, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza kaza, ka hadisi. Ko ka bata ka'ida ta ilimi, je ki haddace min baiti uku a cikin ilimin rabon gado. Wa yamna'u shakhsa min al-mirathi wahidatun min iqra'i. In ma bokon ne ka zuba turancin kamar zakara, ba shi ke magana ta kare ba. Almuhim dai abu ya zama to muhimmi. Wannan shine yaushe ne ne, zuwa yaushe ne ne, a ina ne, menene. Kuna fahimta ta? To kaddara an riga an daura aure, an kai amarya ɗaki. Za ka yi ta ɗaki da ɗayan abu uku. Ko dai iyayenta mata, iyayen dangin iyayenta mata su kai ta. Yadda aka yi mana na Aisha. Allah ya ƙara mata yarda. Ko miji ya kai ta ɗaki da kanshi, ko babanta ya kai wa angon ɗan shi kenan. Inda Sa'id ibn al-Musayyib ya yi ma ainihin ƴar da ya aura ma almajirin shi Abu Wada'a, wanda talakan talaka ne. To daga nan aure duniya ce ta haƙuri kawai. Sai haƙuri. Ƙarƙari aure ka ba shi wata 3. Duk wani kauɗi ya ƙare. Duk zumar an ƙara tsotsaita. Sai tsabar haƙuri gafata malam. Ba a sanin macito sai miya ta ƙare. Kuma ku sani duk haihuwa in ba ta hanyar aure ba ne ƙazanta ce. Duk nan mu 'ya'yan aure ne, alhamdulillah. To maƙiyan mu so suke su lalata aure a bashi kawai a zauna haka ji an ce akwai wai single parenthood. Mace ta zauna kawai kuma a bata duk kariya. Wanda in baka da nasaba ai ba mutum ba ne. Allah ya faɗa a cikin Al-Furqan aya ta 54, wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka ish qadira. Kenan nasaba abu ne muhimmi, ka tabbatar da ni dan wani jikan wani. Wanda ba shi da wannan an rusa masa mutunci. To shikenan bayan wannan to sai mu je ga waɗannan abubuwa. Ina fata kuna tare da alƙalamin ku. Daga cikin matsalolin aure da ke kawo ma aure cikas, abu na farko da ni nake fahimta, su'un niyya. Su'u ish an-niyya. Shi ya tashi neman auren ne saboda isa kawai, ai ni na isa, kamata ni ya kamata aure kamar wance, ita ma ka taje. To tunda Allah ya gaba shi kuka nufata ba, sai Allah ya janye kwanciyar hankali. Eh wallah, saboda innamal a'malu ish bin niyyat. Mugun niyya. Ko ya ce bari ai tunda ta gida tana bata min rai, bari in ƙaro mata mace.
Nuna mata iyakanta. So kai manufarka ba wai ka yi aiki da Ƙur'ani ba, don kawai ƙuntata mata ne, ka cusa mata baƙin ciki, tunda ka san kishi kumallon mata. So manufarka kenan, to kuma Allah zuciya. Ko dai yayi ma kai da ita duk da mugun niyya ne, duk sai mummunan sakamako ya biyo kan. So mu gyara niyyar mu wajen aure da Allah. Ba kyau zaka kalla kaɗai ba, kyau na da kyau, amma akwai abin da ya fi kyau kyau. Kun gane Hausar kuwa? Kyau na da kyau, amma akwai abin da ya fi kyau kyau. In bashi ko in fasa? Kyau, anatomical structure is attractive. Ka ganta kamar ta yi kanta, sirɗiɗiya, son wanda ya samu, ƙin wanda ya rasa, ai za ka so. Saboda haka kaga kyau kenan. Kyau na da kyau. Na nufin kyau na jiki yana da kyau, amma akwai abin da ya fi kyau kyau. Akwai abin da ya fi wannan sigar jiki kyau, shine tsoron Allah. Kun gane Hausa? Laysal jamalu bi athwabin tuzayyinuna, innal jamala jamalu din wal adabi. Qala ash-sha'ir. Yo ai laysal jamalu bi athwabin tuzayyin. Ai ba riga bace kyau kawai. Abu Tammam yana cewa, idhal mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiyan, wa khairu libas al-mar'i ta'atu rabbih, wala khaira fi man kana lillahi asiya. Abu Tammam sha'iri ne a cikin daular Banu Abbas. Idan mutum bai sa tufafi na taƙwa ba, wallahi tsirara ne. Walau kana kasiya, in ya sa duk kayan garin nan wajen ado, wani ne ar. Idza lam taksuka taqwa sata'ara, wa in hallauka dibajan wa khazza. Saboda haka kyawun niyya, bacin niyya nake so na ce, wallahi sai kaga a ƙarshe ya kawo ma aure lalacewa. To dama abin da nake so na koro su ne, ku ji waɗannan don mu gyara zukatanmu. Allah ka samu dace. Na biyu, daga cikin abin da ke kawo ma aure cikas, adamul iqtida bis sunna, rashin bin sunna. Kamar yaya? Sai ka ga mutum baya istikhara, ita ma ba ta yi. To kuma abun nan dai duk zaɓinka, dukkanta, ke ma dukkan shi da kuke so, can nake akwai wanda ya yi ku, ba Allah ba ne? Komai da komai gare shi mana. Allah bai san ku ba? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir? Hada su'al. To sai a istikhara. To sai kaga kawai saboda kila wayewa ko sauri sai amince a mun kawai. Wasu ma har suna istikharan, wai istikhara ta hikima. Eh, sai ce, ya Ubangiji Allah, ka san ina son ka, ko ba alkhairi, Allah ka mai da shi alkhairi. To ba Allah ka ba zaɓi ba ke. Allah kuwa shirme kake yi. Idza kunta mustakhiran lillah, kil al-amra ilayhi. Wala la? Amma in ka zo ka ce, ai ya Ubangiji ina so ko ba alkhairi, Allah kake ma haka, a'udhu billah. Wannan ba daidai ba ne, kuskure. To barin sunna ɗin nan, istikhara, to sai kaga Allah ya barka da dabara. Shi za su kan ce Allah kar ka bar mu da me? Da dabara, da iyawa. Eh wallah. Rabbana la takilna ila anfusina tarfata ayn wala aqalla min dhalik. Ko da tarfata ayn. An gane ko? To, wannan kenan. Na faɗi nawa kenan? Ina faɗin shi a gurguje ne. Nawa kenan? Na farko na ce me? Su'un niyya. Na biyu, madalla. Na uku, adamu tatabbu' wal bahth, rashin bincike. Yau ai kara da kiyashi, ku ƙara sakarin magana. Ni haka nakan yi, ni nakan yi tambaya, kara da kiyashi, hausawiyatan. Ahsant. Anta Hausawi. Kara da kiyashi ɗaukan marar sani. Kun gane Hausa? Domin idan ka je kawai kyalkyalkyalkyal ɗin jikin mace jaka, ashe nonon rana ce. Nonon rana. Ke kuma ya gitta kika ga walwal, kin ga mota. Ca, mai kuɗi ne. Wayyo.
Rashin bincike ƙarshe sai a ce wash, lau kana kaza. To kuma sun ce lau harfu limtina lilimtina fil lugha. Ƙwarai kuwa, lau harfu limtina lilimtina. Lau harafin rashin samun jawabi saboda rashin samun sharadi. Na ce da kai lau ataitani la adraktani, ma adraktuka li anani lam atika wala la. To shine lau. Kuma ya zama wato da na sani nan da aka ce ƙeya ce. Da haka ina so in ji hankali musamman matasa, ku yi bincike, ku tace, ku sa rariya ta ilimi, ku tace. Musamman mun mai da hankali sai an tace namiji. In ka zo neman aure a gidan waye, wallahi sai mun bincike waye kai, muka kwakwaf. Kuma ba laifi ba ne, don kan aje a zo ana ce zan yatsa daga ba. Sau nawa aka shayi sai gashi ɓarawo ne. Musamman wannan zamanin kaga ɗan 419 ne, 419 ya zo da mota. To don da abin na ji hankalin mutane, wallahi mai da hankali. Ko akwai masu aƙidar Shi'a da suke yawo suna neman auren wai 'ya'ya don su kai su cikin aƙidar su ta fasikanci. La budda wa khudhu hidrakum, ai kaffa kaffa. Na karanta labarin mutumin nan, ya auri mace, sun daɗe da ita, sun hayayyafa. Ashe da kagen ɗan fashi ne, bai taɓa nuna mata ba. Da ya je neman auren bai bayani ba, ba a sani ba, ga 'ya'ya, ta ci wannan ta sha wannan, sai dubunsa ta cika. Sai aka kai za a yi masa irin abin da aka yi ma Lawrence Anini. Wasu kuma masu shekaru kun san Anini ko? 1980s. 80 nawa ne? 86, 87. Lawrence Anini da law abin da aka yi mai. Da shi da irin su Oyenusi, shi kuma 71. Da irin su Folorunsho duk 71. Ɓarayi ne rikakku aka buge su. Shi Anini kun sani har da ASP na 'yan sanda George Iyamu. Ku tuna abin da ya faru mana 1987. To abin da nake cewa, shi wannan mutumin sai aka kai ga jallin da za a kashe shi. To ka san akan ce kana da wasiya, sai ce a kira mai matar shi. Baiwar Allah. Sai ce, wance, kin san ni ne mijinki. Baki taɓa sanin ta ina nake kawo abin da kike ci kike sha ba. To sana'a ta kenan. Ɗan fashi ne, kuma yau za a bindige ni, ki kula da yara, ban kyauta miki ba. La ilaha illallah. O me yasa na kawo wannan? Saboda ba yi mai ba? Babu tatabbu, babu albahth, babu at-tadqiq. Sauri, gaggawa. Kana al-insanu ajula. Tun na son tabbatar muku rashin bincike na cikin abu na uku da na kawo wanda suke jawo ma aure cikas da mushkiloli. Kun fahimce ni? Rashin bincike. Sannan na huɗu, at-tama, kwaɗayi. Inda kwaɗayi da wulakanci, sai ka ga duk an rufe ido, in dai za a samu kuɗi shikenan kawai. Ai mutumin kirki ne, baki ga ya sai ma babanki mota ba, baki ga ya biya wa mama kujerar Makka ba, ai kaza kaza kaza. Eh, babu laifi. Amma in dai kuɗi ne, kuma kun san abin da ke faruwa kenan da yawa 'yan mata, in dai ka zo da kuɗi, wayyo, shi kenan. Malam yake cewa wai innal ghaniya idza takallama kadhiban qalu sadaqta wa ma nataqta muhala. Ai akwai kuɗi ai. Wa idza al faqiru asaba qalu lam tusib wa kadhabta ya hadha wa qulta dalala. Saboda ba kwandala. Sai ce inna darahima fil amakin kulliha taksir rijala mahabatan wa jalala. Fahiya lisanu liman arada fasahatan wa hiya silahu liman arada qitala. Kuɗi to kwaɗayi da wulakanci.
Za ka iske an ɗauki yarinya saboda abin hannu an aurar da mutum, sai mata wulakanci, ce ke kuɗi fa na kashe ni kamar sayan ki ne. Kun san akwai masu wannan magana? To kai za ka so yarka a gaya mata haka? Ke kanki agan a zauna lafiya? Amma me ya ja wannan? Kwaɗayi da kwaɗayi da wulakanci. Shi yasa ku sani, min al-ashya allati tunaghisu al-hayat az-zawjiyya at-tama'. Zamanto mai ni ba na ba da shawara in ka je neman aure daga zuwa ka ce to ga nan 100,000 ne kya sha ruwa. What do you mean? Ka nuna kai money back, kana da kuɗi. Ke sai ki ce da shi, ai wallahi ba na so, kai haƙuri, ba ta kuɗin ka nake ba, ka bari mu fahimci juna tukun. Ta sa ka a saiti, kanka na rawa ko a daidaita kanka. Wannan ba da shawarar kar ku yi haka. Allah. Kuma ke in kika zama mai kwaɗayi bini bini ki tura masa text, wallahi za mu yi anko a gidanmu, kin zubar da mutuncinki. Allah. Ki bari sai ɗinyar makaho ta nuna a hannun shi tukun, kina mata yana miji ko? Ya kashe miki billions, millions mijinki na misali. Sannan so ku fahimci wannan at-tama'u min al-munaghisat wal mukaddirati li safa'il ma fi al-hayati az-zawjiyya. Antum ma'ai? Tayyib. Na nawa kenan? To sai kun biya bashi, sai kun gaya min kafin da dora. Banda malam, kuma kun san banda shi, in ana da rafi da uwa ake. Almajirai yan wana ko nake nufi. Menene na farko cikin abin da kika mada da baibayi? Zan fi so ka faɗi larabcin. Na? So niyya. Ɗaya kenan. Na biyu fa? Ya mutum da yake magana? Ni kada ta fa karatu in na yi sai na yi tambaya. In tabbatar da bokitin ƙarfe na zuba ma ruwa ba kwando ba. Kuma ku ba kwanduna ba ne. Fi ma'azun. Unless if you want to prove me wrong. Okay. Na farko na ce mai so ne, na biyu fa? Na'am? Rashin koyi da sunna. Sai na ba da misali ne rashin yin istikhara. Na uku fa? Adamu tatabbu, ba bincike ko? Na huɗu fa? Na'am? At-tama, kwaɗayi. Waɗannan ƴan uwa masu albarka suna cikin abin da gaskiya ke kawo mu aure cikas. Na nawa kenan? Na nawa kenan? Na huɗu. Na biyar, wato tuhumar juna. Wallahi kuwa tuhumar juna, at-tuhumatul mutabadala tsakanin mata da miji. Ai an ce da kika je can gidan nan an ganki can ku, kai ma an ce to a'udhu billah. Idan kuka bari tuhuma ta shiga cikin gidan aure tsakaninka, to ba za zauna lafiya. Na ɗauka tun farko dama kun amince da kirkin juna. To yanzu mushkilar kun gane ne, mushkilar ita ce waya takan haifar da tuhuma. Sau tari mata sai su kira mu, akar makalla, wallahi to da na ɗauki wayan shi sai na ga, nakan ce wace ke ɗauki wayan? Ko kuwa? Shi ma sai faɗi haka. Zakara garin tone-tone ya tono wukan yanka shi. Ita ƙazantar da ba ganta ba tsafta ce. Ka bari in matsalar ma ta fito dan sai ka ɗau matakin da ya kamata. So ina son gaya muku cewa wato at-tuhuma al-mutabadala, mutual suspicion tsakanin ma'aura na daga cikin abin da ke kawo aure cikas. Amma idan abu ya fito fili an gane, to wannan wani abu ne. Akwai yaron da ya ce da ni, wallahi malam, ni in na yi aure zan ce da matata duk contact ta share su. Na ce saboda me? Ya ce to ai ni ba na so in ga sunan wani mutum an kira ta. Na ce to in babanta ne fa? Ko ba zai yi ba haka? In ɗan wanta ne fa, wanta ƙaninta mai misali. Ya ce to eh wannan ma dai ni dai sai an share contact ɗin nan. Kila yana da gaskiya saboda gudun fitina. So ni ina so in nuna muku cewa daga cikin abin da ke sa zaren aure a ci gaba da jan shi bai tsinke ba, Allah kada ya sa ya tsinke ɗin, Akwai guje ma ɓangaren negative nake kallo. Na ba ku ƙa'idar ɗazu. Idza ta'arada al-aham wal muhim, ku kiyaye ƙa'idar to wannan na ɗauka ba ɓangaren yi ba misali. Dama an ka ji shiru lafiya ne, to ka toshe ɓarnan shine abin da ake magana nan. Me na ce? Tuhumar juna ko? To ita tuhuma a karan kanta laifi ne? Idan ka karanta sura ta 4, a sura ta 24, ka kalli misali abin da tuhuma ke sa a yi li'ani. Wallazina yarmuna azwajahum ولم يكن للشهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن من الله إن كان من الكاذبين. كدوبا wannan ya faru kan ɗaya daga cikin sahabbai kamar da ke cikin Sunan Abi Dawud, waɗanda suke tuhumar matayensu, ya ce a cikin nan ba na ba ne. Ok, ba naka ba ne kenan, yana tuhumata da ni zina. Ya rantse har sau huɗu, wallahi tallahi ba ciki na ba ne, har sau huɗu. Sai Allah ya ce wal khamisatu anna la'natallahi alayhi in kana min al kadhibin. Allah ya tsine mai in dai ƙarya yake. A ce a'a, to tsaya, ke zo ki rantse. Wa yadra'u anha al azaba an tashhada arba'a shahadatin billah innahu lamin al kadhib wal khamisata anna madara in kana min as-sadiq. Ka duba, shi ya rantse da la'ana, ita kuma da al-ghadab, wannan ne ke daɗi ciki. To daga nan wannan ɗa shikenan sai a shegantar da shi. Wannan shi ake ce ma ɗan shege. Ku lura, ba ɗan zina ba ne, ɗan shege. Ko da a Islam Bahaushe ka ce ɗan shege ɗan zina, la, technically wannan shi ɗan shege, domin shi muke kira ɗan ɗingil fefeti, li'annahu nubidha. Kun gane? Tunda ba zai gaji uban ba, zai gaje shi, amma uwar fa zai gaje ta, saboda mutum baya rasa uwa ai. Kuma ba da maka ce ɗan zina ne, saboda ta rantse har sau huɗu, ko ba huɗu ba ne? Har rantsuwa ta nawa ce? Ta biyar. Ta ce anna qadar in kana min al-kadhibin, anna ghadab Allah alayhi in kana min as-sadiqin. Shikenan sai a raba su. Suka ce ba aure tsakanin su har kiyama ta tsaya. A wata makaranta ta fiqh suka ce in ka ɗauke shi fashu ne, in ko talaqi ne suna iya dawo, amma babu aure tsakanin su. Duk mai kawo wannan tuhuma. To saboda haka ƴan uwa masu daraja, a nisanci tuhume-tuhume marasa abu. To kuma kar ka kawo abin tuhuma ɗin. Kai ka je ka ɗauko misali, ka ɗauko talabijin wani Arewa 24, ka sa musu wani gidan Badamasi da wani shirme kwana 90, suna kallace-kallacen da sun kalli, ta kalli wanda ya ja hankalinta, sai ga suna waya da shi. Abin da haɗari fa, mutunci kare shi ake yi, mutunci madara ne, in ya zube baya kwasuwa. Mun samu nawa kenan? Mun samu nawa kenan? Na shida cikin abin da ke jawo ma aure mushkila, gori. Gori. Menene gori? Kuzuzuta abin da kai na alkhairi da niyyar kaskantar da wanda kai mai. Shi ne. Ce mata, babanki da jari ya kare, ba ni na bashi jari ba. Ka gaya mata ka, wannan ba da misali ne kawai. Li'anna bil mithal yattadihu al maqal. Araftum? Ko ita ce da kai, to ni da na ɗauki ainihin adashi ba na taimake ka ba. In aka samu wannan a gidan aure, to lamari fa lalace. Kuma Allah ce la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu aish ri'a an-nas. Al-Baqara. Kar ku ɓata sadakokinku bil manni da gori, ko ka ce da ƙwaƙƙwara, ita ma wasu ce ƙwaƙƙwara, gori kenan, wal adha da cutarwa. To wanda zai yi matan shi gori ko ta yi mai, ya nuna akwai sankara a cikin tafiyar auren. La yajuz.
Allah ce me? Wa qulu lin nasi madalla. Annas, Allah ya ce zawjatuka alaysat minan nas? Hiya min nas, hiya min alsaqi nas bik wala la? Tafi nanuwa da kai. To ka mata gori kuma ai sai ka mata magana mai daɗi. Wannan muhimmi ne. To gori na cikin abin da ke kawo mu aure wato matsala. Allah ya kyauta. Na nawa kenan? Na bakwai, auren dole. At-tazwij al-mukrah. Dole kawai ga wanda muke so, wani muka zaba miki, amma ba na so ce yi mana shiru sai mu tsine miki. La, ba kyau, ba daidai ba ne. Allah, ko kai ka je neman aure ta ce in dai wani ne ba na so, wallahi in kana da hankali ka haƙura. Akan makalla ka haƙura, ga sunan da yawa, wa ardullahi wasi'a. Amma ka je an ce ba so, ka ce ai ni sai na je, ai zan shiga malamai. To kaga ka shiga wata hanya kuma. Malamai ko bokaye miyagu, wai akwai malam zai baka hatimi na soyayya, zai baka wala qaitu alayka mahabbatan minni. Ina faɗa ne, ba na ce ku je ku yi ba ne, suna yi ne a da. Wai wala qaitu, wala qaitu ne fa shine wala qaitu alayka mahabbatan minni. Wannan mi'ara din a buɗe ta, ka sa sunanta, ka sa na babanta naka a ƙasa, duk soyayyar su gangaro kanka. Wannan tatsuniya ce, shirme ne. La li ajli hadha unzila alquran. Saboda haka auren dole ba shi da kyau. Kuna fahimta ta? Na sha ba da misali, dan nakan karanta abubuwa da yawa yau. Aure aka yi ma yarinya na dole, da kuka da wiwi ta haƙura ta zauna saboda bin iyayenta. Yau da gobe sai suka haihu. Ranar sai ya ɗauki jaririn ya ce, wance kin gada har ƙina kike, to gashi har Allah ya ba mu yaya, ina ƙeyar? Ta ce Allah sarki, ba ni ɗin. Tana karɓa sai ta tashi a rijiya. Ta ce don in tabbatar maka har yanzu ina ƙinka. To kaga bala'i kenan. Li'u'akkid lak annani ma zaltu akrahuk, ana ma abghak. So kar ka kuskura ka je ka gina auren da ba soyayya. Na sha faɗa, ko aure ka je nema ka ce kuna so na, sai aka ce ta ai mutum baya kin mutum, kauce. Suna faɗa. To mutum ya ƙi mutum, wannan wace magana ce wannan? Wannan ai tadlisi ne wannan. Mutum na ƙin mutum mana ko kuwa? Ai da kaji an faɗa ka ce to na yafe. Mutum na ƙin mutum, wala shak. So da ka karku yi auren dole, kar ka yadda ma. Kuma ka lura mana, duk wani magana wani auren dole mace ake yawa, kai ma namiji mana sai tafi ibadan ya barka da ita. Wallahi an kawo mishi ina yake, ya tafi Enugu, magana za ka yi dariya. Amma ita kila tana iya haƙuri ta bayan da ta iya, saboda mace ce. Allahu akbar. Kun sani cikin Tirmidhi yarinya da ta kai ƙaran babanta gun Annabi sallallahu alaihi wasallam akan auren dole. Annabi ce na bar abun a hannunki. Ta ce ya Rasulullah, tunda ka sa baki na karɓa, dan iyaye su san ba za a tilasta ba. Amma fa ku lura, akwai na dole sai mai yarinya dole. Tana zaune sai ta kawo kafiri, wai shi ne take so. Sun haɗu a college, a university, a kaza kaza kaza. Nan za ku ƙyale ta? Allah wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala amatun wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum ko walau a'jabakum. Can cikin Bakara aya 21. Haka kuma wala tankihu, wala tunkihu. Tankihu kai zaka aura, tunkihu fi'li muta'addi daga an ka yunkihu in ka naka fi'li lazimi, naka yunkihu nikaha. To kar ku yi haka. Saboda haka auren dole na da matsala, na cikin abin da ke kawo ma aure mai Cikas. Na gaba, ƙabilanci. Ƙabilanci. Kamar ya ƙabilanci? Wato ash-shu'urul qabli. Ash-shu'urul qabli. Ko ash-shu'uru bil qabaliyya. Kaga ƙabila ba laifi ba ce. Me ce illa ƙabilanci? Ƙauye ba laifi ba ne. Ƙauyenci fa. Iska ba laifi ba ne. Ba na son na faɗa yau. Kun gane ko? To da haka yani wannan cici ɗin yana cin ci ɗaya, yana cin mutunci. To da haka kada a sami aiwa ne ɗan ƙabila kaza, ai mun ce ka ku auri ƙabila kaza ba su da kirki. Ya za ka zo saboda rashin kirki na wani kai condemning duk ƙabila gaba ɗaya? Kuma wane ne ba ƙabila ba? Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa li'aysh lita'arafu. Inna akramakum atqakum inna Allaha alimun khabir. Sura 49 aya 13. So waye ba kabila ba? Kun fahimce ni ko? To amma duk da haka dai kabilanci na a jikinmu. Duk da haka. Akwai inda kaje ba za ba. Yanzu wurin tambaye ku kuma ku gaya min gaskiya tsakaninku da Allah. Mu ɗauka Inyamuri, Okechukwu, bawan Allah, ya musulunta, sunan shi Ahmad. Ya zo na cikinmu, ya fara koyon larabci, ya ga ‘yarmu yana so, za mu bashi? Ku bani amsa mana, ku faɗi gaskiya. Kamalan kaji ko? Aji an yi shiru ko? Illa, illa, me yasa? كيف عرق؟ أليس فيك عرق أنت أيضا؟ العرق والأعراق، أليس مسلما؟ هذا عرق من أمور الجاهلية يا حبيبي. أيوة. Ba wanda zai na taɓa tambaya mata suka ce, to eh, to malam yana da imani, to amma kuma ai ka ce Inyamuri ne ai. Kaga ba su yadda ba kenan. To wannan abin ya riga shigo jiki kenan misali. Yanzu akwai ƙasashen Larabawan da ba za su baka aure ba. Da iliminka da karatunka kuwa. Li'annaka lasta arabiyya. Li'annaka a'jami wala la? Li'annaka kaza, kaza, kaza. To, ni ina fahimtar ƙabilanci kan haifar da mushkila wani lokaci, wani lokaci ma tun lokacin neman auren. Amma bawan Allah ne salihi na kirki. Amma sau nawa aka aure? Wallahi ina da ɗalibi a Benin City, capital in Edo State. Ya ce, "Malam, na aure ta, ta musulunta. Yanzu ta kai ita take koya ma 'ya'ya karatu a gidan. Ta riƙe musulunci har ma kusan ta shallake ni." Akwai istisna'at, ana samu. Ana samu. Na da ɗalibi Professor Abubakar Obini. Physicist ne, physics ya karanta. Ɗalibi na ne, ya musulunta 1987. Abubakar Obini, Igbo ne, a Port Harcourt. Yana jami'ar Abraka, professor ne misali. To, lokacin da ya musulunta, saboda ba da himma sai da ya yi min wani rubutu da Larabci, na ce zan ɗauki wannan in je Kano nuna ma matasa. Na muku magana tun 87, 88 ke da daɗewa. To, yana da mata, ta ce, "Ni kuwa mu tashi mu bar Iboland mu koma Kano mu zauna cikin 'yan uwan musulmi." Inyamura ce. Kuma ɗan shi sai sa mai suna Usman ɗan Fodiyo. To ana samu, ba za ka yi fenti ka ce duk haka suka kasance. Saboda ba maganar ƙabila muke, muna maganar imani da alaƙa ta gari. Na ambaci nawa kenan? Na ce ku gaya min hudun. Ɗazu huɗu na tambaya ko? Yanzu kuma na ƙara huɗu, ku kawo min su. Ƙa'ida ta kenan. Na'am? Ka ce me? Ok, at-tuhamul mutabadala ko madalla, mutual suspicion. Yawwa, sai me? Gori. Gori shine mai almannu. Almannu. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Yace wa mannun bila mannin wa subun bila atbi. Inji Alfazazi yana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga kyauta babu gori, alayhi salatu wassalam. Wa man ya ce bila manni. Kaga lugha ce wannan misali, jinas kenan a cikin ilmul balagha. Aina.
To shikenan, a nan kun ambaci gori ko? Sai kuma me? Auren dole. Da Larabci me nace? Na su burke Arabiyan. Dan nan majalisin karatu ne, na tabbata akwai Arabiya. To, kuna son in canza ra'ayin ce ba ku kuke ba? Na san kuma kuna kwankwada ko kuna min rawa, ba ku san ku gaya min. Ya barakallahu fiku. At-tajwizul mukrah, dole. Tazwij ba shine auren rawa? Mukrah ismi maf'ul wanda yake forced, dole kawai, ba kyau. Sannan sai na faɗi me? A ba ƙauyenci ba dai, ƙabilanci. Eh, ƙabilanci ko? To mun samu nawa kenan? Na tara, gulmawiya. Gulmawiya ita ba hatsari ce cikin jama'a. Wace ce gulmawiya? Irin matan nan da suke zuwa gida-gida, ke tun da kika zo gidan nan a tambano ya baki, sai ta saki ta rage muryarta, sassauta murya, ya kai ki haji ko? Ai yar Alhaji wanci ba an mata kaza kaza. Manufarsu ba ɓata aure fa. Allah, irinsu ne suke kashe ma yara aure su kai su Saudiya, suna aiki a gidajen Laraba, suna wanke-wanke, suna wanka, suna da kunne na. Wata rana a Jidda a karantina, na ji ɗaya take cewa mun je cin abinci ne, accidentally take cewa ai ba an yi baƙuwa. Sai na ce me ake nufi? Sai na ce ai irin matan da suka ribace suka raba su da gidan aure suka kawo Saudiya aiki, azzalumai ne su muke kira gulmawiya, masu annamimanci. Cikin Bukhari da Muslim, hadisin Huzaifa, Muslim ya ce mai la yadkhul jannata qattatu, wa fi riwaya namam. Annamimi mai kitififi, mai kutubalbal ba zai shiga aljanna. To ita muke kira gulmawiya. Iyyakum wa gulmawiya. So ka tsare gidanka, in ka kai kawo matan da ba gane ba, ka taka musu burki. Ai wallah, wannan kai ne chief executive officer, CEO a gidanka misali, anta al-amiru tanfizi, alaysa kaza. To saboda haka wannan ma matsala ce irin waɗannan mataye. Mun faɗi nawa kenan? Sai abin da muke kira ash-shu'u an-nazaratu duniyya, an-nazara ad-duniyya ko an-nazara al-fawqiyya, abin da muke kira class consciousness. Ka ringa jin cewa ai ke kin ma yi sa kika auri mutum iri na, kin san daga gidan da na fito kuwa? Shine an-nazara yani hiya dunaka kenan, nazaratun duniya. Nazara fawqiyya, kai kana ganin fawqa, hiya dunaka kenan. Shi muke da class consciousness. To sai ka rusa mata ma'anawiyarta. Allah sarki, ashe ni ba kowa bace. Shi yasa fikihun da ke cewa idan ka auri yar talaka ka bata abinci irin na gidan talaka, haka aka faɗa fa. Idan ka auri yar masu kuɗi ka bata abinci irin na gidan kuɗi, wannan fikin ba mai yarda da shi ba. Ai wallah, mace reflection ne na mijinta. Mai kuɗi ne kai, ko gidansu bayan hannu kan babu ne, ka san bayan hannu shine babu, babu komai ko? To in ta aure ka ta zama mai kuɗi. Alaysa kadhalik? Haka kuma in baka da hali sai a haƙura har Allah ya wadata ku. A musulunci ba maganar wai bora da mowa. Kun san bora ko? A tatsuniyar Hausa. To a kiyaye wannan. Saboda haka kar ka kalli matarka da kallo na reni sai ka ƙita. Wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karitumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa taj'al khairan kathira. Karka kita. Sannan kuma ya tabbata la yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radna khuluqan akhar. Karka kita a dalilin cewa yar talakawa ce. Shine an-nazara ad-duniyya. Shi muke kira ash-shu'ur tabaqi. Tabaqa ka kana ganin ta fita ta. Ai na yi boko, Ai shi bai yi boko ba, ta kaga shu'uri me ya kawo wannan magana? Akwai matan da ke haka. To wannan shi ma yakan kawo ma aure cikas. Nawa kenan? 10 ko? Na 11, kishi. Kishi kumallon mata. To menene kishi da Larabci? Wa zai gaya min cikin ku? Na'am, alghira. Wasu kan ce alghaira, la, kuskure mafi alkhairi alghira. La'alla kila akwai wajahi ka ce ghaira din, lakin ufaddilu an taqula ايش alghira. Ghara yaghiru ghiratan, sabanin aghara kuma ya kai hari kuma ke fili muta'addi aina. To wai kishi a karan kanshi laifi ne? Kai mun faɗi nan kana lokaci, malam ya ce sai an tsaya. To sun ce sauran minti 5 ko? Saboda yanayin ɗaukar ne. Idan matarka ta ce dan Allah mai gida kar ka ci abinci a waje, wallahi na maka girki mai kyau, shin wannan kishi ne? Kishi ta yi? Ina tambayar ku, wannan kishi ne? Wannan kishin da ta yi naka mai kyau ne ko mara kyau ne? To ba shi muke magana ba. Amma ta yi kishi baka isa ka ƙaro aure ba, kaza kaza, za a yi fitina, wannan shi muke magana, wannan ba daidai. Irin mata masu wannan halin, ke kina kishi ba kya son ya auro wata, amma ke kin wanke yarki kin kai wani gidan, ko kuwa kin kai wani gida nan, to ita ba ta da kishi ne matar? Sannan duk namiji ya kamata ya kishi matar shi. Dole ka yi wa mata adalci. Allah ya hukunta su za su zana ƙarƙashin mazaje su huɗu ƙarƙashin namiji ɗaya, amma su ba su damar haka ba. Ko haka ne kuma a ce ainihin mutum yana mace tana auren maza huɗu, shi suke kira polyandry, suna yi a wasu ƙasashen, amma ka san kwaɓa ƙazanta ne. Na gaba, miyagun ƙawaye. Rafiqatu su, miyagun ƙawaye. Ke za ki zo ki aure yanzu kina da ƙuruciya, ba ki je kin yi digiri ɗinki ba, yanzu in ya mutu ya barki da yara, ya zaki ƙawaye ki? Sai ka ce mutuwar mu maza kawai ke mutuwa. Da Allah ce kullu nafsin, ai ba ce kullu rijalin ba, kullu nafsin. To sai ka ga suna wannan magana kuma jahilci ne, sai ga wannan ya an zuga ta haka kan haifar da haka. Kuma ce ne? Tasirin boko. Tasirin boko. To menene boko? Wa zai fassara min boko? Shine western, eh? Western education? To ni ban yadda ba ka ce da shi western education. There is no education western. Ba wani ilimi al'ulum al-gharbiyya ya habibi. Al'ulum min rabbil alamin. Yanzu misali masanin kimiyya yana cewa da kai wai wani abu shi protoplasm is the jelly-like material basis in living organism. Water makes up 70% of it a science. Protoplasm shine jigon rayuwa, kuma ruwa yana da kashi sama da 80 cikin 100 na shi na rayuwa. Sai ka jira gaya maka? Qur'ani ya ce da kai waje alna minal ma'i kullu shay'in hayyin afala yu'minun? Suratul Anbiya aya ta 30. So ni ban yadda akwai western, sai dai akwai western attitude. Yawa akwai akramukallah, akwai western behavior, amma ban western education. Physics, irin su Ibn Nafis abin da suka yi, irin su Ibn Sina a cikin medicine, kawai dai ibn Sina da matsala, wasu suna ganin yayin da Ibn Taymiyyah ya ce kafiri, wasu kuma sun masa uzuri. Ala kulli hal, irin su Idris, irin su Ibn Firnas wanda ya kirkiro jirgin sama na farko, wane ne a Andalus? Wace ce nurse ta farko a duniya? Wanda ya sani cikin ku yara ku gani, wace ce nurse ta farko a tarihi? Ba ku sani ba. Ok, wace ce? Rufaida bintu Sa'ad al-Aslamiyya al-Ansariya al-Khazrajiyya al-Madaniyya. An haife ta 620, ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai ka zo ka ce da ni ita ce wai Florence Nightingale? Nightingale sha kafe ta 1820, kan da durfai da shekara 1200. Ita wannan ta gama Allah, wancan ta gan shi ne? To abin da nake nufi, wato a wannan gaba ta tasirin ilimin boko da Larabci za mu ce da shi tafirul al-akhlaq al-gharbiyya kawai shi kenan. Amma ni ba na son ce wani Western education. Kana iya faɗa, ban hana ka ba, amma for me, I don't. Babu wani education Western, akwai Western attitude. A 1258, ka san abin da Hulagu da Genghis Khan, 'yan Tatar suka yi a Baghdad? 1258, kashe mutum sama da miliyan 8 a wani rahoton. Sai da kogin Dijilar da Furat ya ɗauki launin tawada da jini. Duk littattafai na ilimi suka rosa misali. Muke da komai tun farkon tarihi. Rubuce-rubucen Ibn Khaldun, idan ka karanta Prolegomena, al-Muqaddima, me yake son ka ce da sauransu misali. Ibn Bajja a Byfensa kenan. Namu suka kwashe. Khwarizmi, in ba don shi ba da baka saka buɗe kwamfutar ka. Kwarai da gaske. Arabic numerals misali. So abin da nake cewa, tasirin ilimin boko, ko ka ce wato tasirin da halayen mutane yammacin duniya. Wannan son kauce ma kalmar ilimi ne kawai. Amma tun da ya zama shi aka fi sani, a tafi a haka. Akwai wani abu, academic system, in aka san abu da suna ka za ka kira shi kawai don mutane su gane shi kenan, magana ta kare. Ko wance ne ko? To, a gurguje, na gaya muku adadin, amma kuma kamar ga lokaci ko? Na gaba sai matsalar aikin gwamnati. Almar'atu almuwazzafa ta fita gida da safe, ta je aiki, yara ba ta ba su abinci ba, mai gida ba ta yi mai girki ba, kila ma a zare mata ido, ki zaɓi aure ko aikin gwamnati. Mushkila ce. Wasu na ganin ni matata ba za ta aiki ba. Amma kuma muna kuka da cewa maza ne ke zuwa su duba tsiraicin mata a ainihin maternity ward wajen haihuwa. Wannan abin yana ɓata mana rai. Mecece mafitar? Su tashi su karatu, su karanta midwifery ko ba ka ba, su karanta nursing, su je su yi irin wannan aiki. Amma aikin da zaki zo ke mai karanta labarai a talabijin ne, kina ta dariya, kin bayyana adonki, menene wannan? Ko ki shiga siyasa ana kokawa da ke da maza, ina mutunci ki, ina kare kai? Ai al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al-a'raq. Aina a gurguje, akramakumullah, baya ga nan sai kuma na nawa? Na'am, jahilci. Wallahi wani irin gogarma ne wajen lalata aure. Na sha ba da misali game da jahilci. Yarinya ce wata aure da mijinta, sai wata ran ya ce, na gaya min aka yi a wani ƙauye, sai ce mata, "Zo mu je mu yi wankan janaba." Sai ta ce, "To ni an ce da ke ne karuwa ce da zan yi wankan janaba?" Wai a wurin ta wankan janaba sai karuwa. Me ka wannan? Jahilci. Da haka sai ta yi yaji ta je gida, uwarta kuma ta ce, "Rabu da shi, ni da babanki mun taɓa wankan janaba ne." Ita ya kamata fa ta gyara fa. Zulumatun ba'dha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Jahilci mugun ba, Allah ka kare mu. Daga ciki akwai rashin haihuwa, adamul injab. Wallahi wannan shi ma babban matsala ne a aure. Haihuwa ke ba da ita? Yahabu liman yasha'u inathan, liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Cikin Shura kenan, sura 42. Tunda shi ke ba, to ya hana, bai bayar ba. Me mushkilar? Ta yiwu kuma misali haihuwa ce Allah bai kawo ba, zai kawo nan gaba. Kun fahimce ni ko? To amma dai ana samun matsala sai ga an rabu. Personally ya faru da ni, wani ɗalibi ne nawa, ni ne dalilin auren, ƙarshe auren ya rabu. To ai tuntuni ba a haihu ba. Shi malam da ya sa baki in yan shi ce haka, na ce da yake ne nake ba da haihuwa ba, ya ba nake ba da ba misali. Kuma wannan magana ce ta rashin ilimi. To.
Ina gani sai mu kai 20 sai mu tsaya ko? Yawwa. Mun samu nawa kenan yanzu? Na'am? 16 ya kai kuwa? Ok. Na ce rashin mai? Rashin haihuwa. Daga ciki kuma nuna wa mace goyon baya lokacin takaddama. Ta je gida ta yi yaji sai ce, eh, ai mun san zai aika. Ai dama ba ɗan kirki ba ne. Ba daidai ba ne. Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. In yurida islahan fil bainahuma. Amma kawai sai a karkata, ai dama mun san ba ɗan kirki ba ne, yi zamanki. Ba kyauta ba. Ya kamata a she manyan.